Rundunar sojin Operation Haɗin Kai ta yi nasarar gano wani rumbun ajiya na ɓoye a ƙarƙashin ƙasa da 'yan ta'addan Boko Haram ke amfani da shi domin harkokin dabaru bayan fatattakar wasu sansanonin 'yan ta'adda a yankin da ake kira Timbuktu Triangle a jihar Borno. Rahotanni sun bayyana cewa rundunar ta yi nasarar gano rumbun ne a ƙasa, inda aka adana kayayyaki masu muhimmanci da suka haɗa da magunguna, man fetur da ma sauran kayayyakin tallafawa ayyukan ta'addanci. Wannan nasarar ta biyo bayan jerin hare-hare na musamman da rundunar soji suka kai bisa sahihan bayanan sirri a yankunan Shilariya, garin Faruk da Abirma. A cewar majiyoyi na soji, hare-haren sun gudana a cikin tsari da haɗin kai, inda sojoji suka yi nasarar murƙushe wuraren ɓoyewar 'yan ta'adda tare da tarwatsa shirye-shiryensu. Haka kuma sojoji sun daƙile hare-haren jiragen sama marasa matuƙa, wato drones, da 'yan ta'adda suka yi ƙoƙarin amfani da su wajen kai farmaki kan dakarun gwamnati. Masana harkokin tsaro na ganin gano irin waɗannan rumbunan ajiyan na nuna yadda 'yan ta'adda ke ci gaba da shirya kai hare-hare, tare da tabbatar da mahimmancin samun sahihan bayanan sirri game da haɗin gwiwa tsakanin dakarun ƙasa da na sama. Haka kuma sun bayyana cewa wannan mataki zai taimaka matuƙa wajen rage ƙarfin 'yan ta'addar da ma katse hanyoyin samun kayayyakin tallafi. Runduna ta Operation Haɗin Kai ta sake jaddada aniyarta na ci gaba da kai farmaki kan dukkanin wuraren da 'yan ta'adda ke ɓoye, tare da tabbatarwa al'umma da ke yankin arewa maso gabas cewa za su ci gaba da kare rayuka da ma dukiyoyin jama'a har sai an kawar da barazanar ta'addanci baki ɗaya. Ƙarshen rahoton kenan. Umar Abdullahi, FBM Hausa International.